Muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan Litinin ɗin da ta wuce a matsayin ranar haɗin kan al'ummar jihar Kano ta duniya. Muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana ranar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje za su fito su zauna a cikin inuwa ɗaya, su fito su yi siyasa mai tsafta. Muna gode wa Allah da Allah ya nuna mana ranar da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da ya nuna mana lokacin da za su zauna a cikin inuwa ɗaya, su fito su yi siyasa mai tsafta. Da ya nuna mana ranar da mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, gwarzon majalisa ta 10, muna gode wa Allah da ya nuna mana ranar da za su fito su zauna a cikin inuwa ɗaya, a fito a yi siyasa mai tsafta. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin al'ummar jihar Kano masu son a zauna lafiya, a madadin al'ummar jihar Kano masu kishin jihar Kano, a madadin al'ummar jihar Kano masu girma da daraja da kima da mutunci, muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan Litinin ɗin da ta wuce a matsayin ranar haɗin kan al'ummar jihar Kano ta duniya. Muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana ranar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje za su fito su zauna a cikin inuwa ɗaya, su fito su yi siyasa mai tsafta. Muna gode wa Allah da Allah ya nuna mana ranar da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da ya nuna mana lokacin da za su zauna a cikin inuwa ɗaya, su fito su yi siyasa mai tsafta. Muna gode wa Allah da ya nuna mana ranar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya nuna mana ranar da mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, gwarzon majalisa ta 10, muna gode wa Allah da ya nuna mana ranar da za su fito su zauna a cikin inuwa ɗaya, a fito a yi siyasa mai tsafta. Wannan jigajigan mutanen masu girma da kima da daraja da mutunci, muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana lokacin da aka iya samun Ganduje.
A cikin sanatocin da ka lissafo akwai ɗungushen guda, akwai na Kano ta Tsakiya, ban ji ka lissafo.
Ban zo kan wannan maganar ba, idan na zo kanta zan fito in maka. Muna gode wa Allah da ya nuna mana ranar. Yanzu ka duba fa, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin Maliya da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da mai girma dan takarar sanatan Kano ta Tsakiya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da Alhassan Ado Doguwa da Kabiru Alhassan Rurum da dukkanin ragowar mutanen nan jigajigai da suke a cikin jam'iyyar APC. Wajibi ne ga duk ɗan jihar Kano ya fito ya gode wa Allah da Allah ya nuna mana cewar siyasar 2027 siyasa ce da za a fito a yi siyasa cikin lullumi da lumana. Lokaci ne yayi da za a yi siyasa mai tsafta, lokaci ne yayi da al'ummar jihar Kano za su fito su yi siyasa a cikin kwanciyar hankali. Abin da muke so mu nuna wa mutane yau, wannan abin da ya fito ya faru a jihar Kano, duk wanda ya ce maka baya tare da haɗin kan wannan jigajigan 'yan siyasar a jihar Kano, to idan kana neman maƙiyin jihar Kano lamba ɗaya, ka fito ka neme shi. Domin me?
Madugun Kwankwasiya ne fa yake cewa tsarin
Ba magana ake ta madugun Kwankwasiya ba. Har gobe mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai daraja, mai mutunci, kuma ɗan kishin ƙasa, kuma ɗan kishin jihar Kano. Amma muna gaya maka, duk wanda zaka ji suna laɓewa a jikin mai girma Rabi'u Kwankwaso suna sukar wannan haɗin kan da aka samu na al'ummar jihar Kano, to idan kana neman maƙiyan jihar Kano lamba ɗaya, ka je ka neme su, saboda irin jinin da ake zubarwa.
Amma to shi madugun me yasa ba za ka ce shi ma baƙin jihar Kano bane, tunda shi ma ai baya goyon bayan wannan tsarin?
Mai girma Rabi'u Kwankwaso, idan ka fito ka ce masa maƙiyin jihar Kano, ko a ina ne, baka fito ka masa adalci ba. Ai duk wannan badakalar da ta fito take faruwa, wasu mutane ne a gefe suke ƙoƙari su ga sun fito sun kunna wannan wutar. Amma mu godiyar da muke wa Allah ita ce da aka samu haɗin kai na al'ummar jihar Kano. Yanzu bari mu fito mu gaya maka, ai dama buƙatar iyayen gidanmu da kuma kare mutuncin jam'iyyar da muke ciki ita ce ta sa muke rufe ido, ba ma fito da ayyukan alkhairi da Sanata Barau I Jibrin Maliya yake yi. Muna faɗa wa al'ummar Kano ta Arewa, idan kuka sake kuka yi kuskure kuka zaɓi wani a matsayin sanatan Kano ta Arewa ba Sanata Barau ba, kun jefa kanku a cikin ramin da ba za ku taɓa fita ba.
Amma da abubuwan da ka dinga faɗa akan shi sanatan na baya, duk
Da abubuwan da muka faɗa a baya, mun kare mutuncin iyayen gidanmu ne da kuma jam'iyyarmu. Ai idan ka fito ka ce Sanata Barau bai aikin alkhairi ba, baka fito ka masa adalci ba.
Lokaci ne yayi da za mu ajiye buƙatar duk wani ɗan siyasa a gefe, mu ɗauko gaskiya da gaskiya mu sanya ta a gaban, mu fito mu faɗa. Tun da aka ƙirƙiri Kano ta Kudu, ba a taɓa yin wani sanata da ya tsaya tsayin daka ya yi abin da al'ummar Kano ta Kudu suke buƙata in dai ba mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Jiya muka faɗi wannan maganar, shekaran jiya muka faɗe ta, yau ma ita muke faɗa, kuma har gobe a doron kanta muke tafiya. Saboda haka muna gode wa Allah da ya nuna mana irin wannan ranar. Sannan ina so in ja hankalin mai girma gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da akwai wasu rubabbun kwamishinoni da suka sanya kafa suka biyo ka cikin jam'iyyar APC. To mai girma gwamna, ka buɗe idanuwanka. Jam'iyyar APC ba jam'iyyar marowata ba ce. Jam'iyyar APC ba jam'iyya ce da za ta zauna ta zuba ido waɗanda suke kare mata mutunci su dinga tafiya a wulaƙance ba. Idan ƙarya nake, ka je ka yo tariyar baya, ka ɗauko kalaman mai girma Abdullahi Abbas Sunusi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Ka tuna lokacin da ike cewa duk wasu wanda suke kare mana mutunci, wallahi ko kirkiri za a fito a kai su, ba za mu taɓa barin su su fito su wulaƙanta ba. To lokaci ne yadda za mu faɗa wa 'yan siyasar mu da muka wanke kafa muka dawo cikin jam'iyyar APC tare da ku. Na rantse maka da girman Allah, ba wanda za mu zuba wa ido ya ci gaba da ya mana riko irin rikon da ya mana a baya.
To ta tabbata kenan, injiniya, a Kwankwasiya an yi muku shakan mutuwa.
An mana shakan mutuwa. An samu mutanen da ba su iya rikon al'umma ba, ba su san darajar mutane ba. Abin da muke fitowa muke yi a siyasa, muna kallon yadda aka fito aka riƙe abokan hamayyarmu. Babban da na sanin da nake a rayuwata, na yi da na sani da na fito na yi rigima da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin da na bi siyasar Ganduje a baya, ba zan taɓa kai haka wulaƙanta ba. Mun ga yadda aka fito aka riƙe abokan hamayyarmu da mahimmanci da daraja da mutunci. Abokan hamayyarmu za ka samu mutum ɗaya yana iya tara daga mutum 50 zuwa mutum 40 zuwa mutum 30, ya fito ya samu abin da zai taimaka musu daga kan ₦20,000 zuwa ₦10,000. Har yanzu a siyasar da muka fito muke, a cikin irin mutanen da muke bi, ba mu wuce mutum ya kira mu ya ba mu kyautar 10,000 ba. Wannan wace iriyar siyasa muke? Mai girma gwamna, ka buɗe idanuwanka. Duk wani kwamishina da ya ce zai tsaya ya yi halin rowa da hannun 'yan dambe, ka fito ka sutale shi, ka cire shi. Jam'iyyar APC ba guri ne da za a zauna ana zuba wa 'yan jam'iyya ido su fito su wulaƙanta ba. Ina gaya wa jagororinmu na siyasar ƙaramar hukumar Gwale, na rantse maka da girman Allah, Garba Ɗisi ne kaɗai zan iya ɗaukar buƙata ko tawa ko ta al'umma na ɗauka na miƙa masa ya fito ya yi ta a nan take. Amma idan ka cire Garba Ɗisu, babu wani jagora a ƙaramar hukumar Gwale da ya mana riko da za mu ce muna alfahari da shi a siyasa.
Kuma yanzu ga Hanga da ka dinga talla a baya, ga kuma AA Zaura, duk gashi.
Maganar Sanata Rufa'i Hanga da ta AA Zaura, na farko ni ban gaji siyasa ba, kuma ni dan gidan malamai ne, daga cikin gidan malamai na fito. A iya cikin gidanmu gaba ɗaya mu biyu ne muka fitsare kafafuwanmu muka fito muka shiga harkar siyasa. Amma me abin da nake gode wa Allah, ni idan aka fito aka kulla amana da ni, bana cin amana. Idan aka fito aka yarjejeniya da ni aka bani wata amana, bana ci. Amma ina so in faɗa maka, shekara ta 2 da wata 6 ina zabga training a daji na tallata siyasar gidan AA Zaura. Shekara ta 2 da wata 6 na ɓata da kowa akan kare mutunci da alfarma ta mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Amma wannan training ɗin da nake har zuwa yanzu ba a yi min passing out ba, domin na tabbatar da cewar ni cikakken ma'aikaci ne ko kuma ba cikakken ma'aikaci ba ne ba. Amma me abin da nake so in gaya maka, ina kira da mai girma Ɗahiri Mai Hujjadu, bindiga ta irin ta siyasa da kaki na irin na siyasa yana ƙarƙashin ka, yana hannunka. Lokaci yayi da ya kamata a bani kayan aiki a passing out ɗina domin na je in tabbatar da cewar ni ma cikakken ma'aikaci ne. Idan kuma haka ta gagara kasancewa, to zan je na ci gaba da zamana a matsayin ɗan bijilanti, zan je na ci gaba da aikin sa kai irin na siyasa.